يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أيها المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammaci ne na Litinin, wacce ce daidai da yammacin ranar 26 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 11 ga watan Juni shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 280 daga cikin jirgin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuke saurare daga wannan makaranta tamu ta Darul Hadith Salafiya, wacce take a number 4 Madarka Road, a nan Gaskiya Layout, a Zaria, a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da shehinmu, babban malamin a Sheikh Abu Abdulrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah muke roƙo ya gafarta mishi. A shekaran jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 40 a suratul Nisa. A yau za mu tashi aya ta 41, sai dai kafin nan malam zai karanto mana wannan aya, wato ta 40, ya maimaita mana, sannan ya karanta mana ta 41 da ta 42, waɗanda a kansu ne za mu kwana kuma a kansu ne za mu rufe tafsirin bana insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Lallai Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci, bai zalunta bayi ko da daidai da ƙwayar zarra ce. Wato Allah bai zaluntar bawa komin ƙanƙantar aiki da bawa yayi, wannan aiki kyakkyawa Allah ya tauye maka, Allah bai tauye wa bawa komin ƙanƙantar aiki da yayi, aiki wanda yake mai kyau. Sannan Allah bai tauye wa bawa komin ƙanƙantar aiki da yayi wanda yake mara kyau. Allah ya ƙara maka cikin abin da yake mara kyau, Allah bai yi. Sannan Allah ya rage maka, ya tauye maka, ya nakasa maka, Allah ba ya yi. Allah bai zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan, in kuwa ya zan abin da bawa ya aikata ya kasance aiki ne kyakkyawa, aiki ne mai kyau, yudha'ifa, Allah sai ya ninninka wannan aiki, ya rubanya wa bawa shi, wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, kuma Allah sai ya bai wa bawa wani lada daga wurin shi, lada wanda yake mai girma, wannan shi ne aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu aljanna. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira. Bayi sai su tarar da abin da suka aikata a halarce, Allah ya tattara su. Allah ya ce wala yadhlimu rabbuka ahada, wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangijinka bai zalunta wani wannan da kowaye, sannan bai zalunta wani wani abu, wannan abu komin kankantar shi. Shi yasa idan ka aikata mai kyau, to musulmi ne kai ko ba musulmi ba, Allah madaukakin sarki zai maka kyakkyawan sakamako. In ba musulmi ba ne kai, Allah shi kiyaye, Allah sai gaggauto maka da ladan aikinka da kai ka cinye tun a duniya. In kuma Allah ya so, sai ya jinkirta maka a gidan wuta, Allah sai sassauta maka azaba, amma dai ba za ka fita daga cikin wuta ba. Allah madaukakin sarki shi kiyaye. A cikin wannan ayar Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa idan bawa ya zama aiki da ya aikata kyakkyawa ne, to Allah zai ninninka wa bawa wannan aiki. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, Allah zai ninninka mishi ita. Malamai suka ce ninninkawa har zuwa mataki uku, da gwargwadon kai da kai aikin, imaninka da tsarkin zuciyarka da ikhlasinka da kuma gwargwadon yadda aikin yake. Malamai suka ce ninki na farko, Allah zai ninka maka aikin zuwa ninki 10, kamar yadda ya faɗi a wasu wurare, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Dukkan wanda ya zo da kyakkyawan aiki a lahira, to Allah zai ninka mashi wannan aiki kyakkyawa ya zuwa ninki 10. Kaga ninkawa ta farko kenan. Ninkawa ta biyu, Allah maɗaukakin sarki in ya so sai ya ninka wa bawa kyakkyawan aiki zuwa ninki 70. To sannan in Allah ya so sai ya ninka wa bawa ayyukan shi na alkhairi kyawawa ya zuwa ga adadin da ba wanda ya sani sai Allah. Na fata mun fahimta. Kaga wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya aikata kyakkyawa, to Allah zai rubuta mishi lada 10, lada 10 zuwa ninki 70, ninki 70 ila adhafin kathir. Allah sai ya ninka maka kyakkyawan aiki da kai zuwa ga ninki 70, sannan ya zuwa ga adadin da ba wanda ya sani sai Allah. Ina fata mun fahimta. To sannan ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib taqabbalaha Allahu biyaminihi fayurabbiha kama yurabbi ahadukum faluwahu. Annabi ya ce dukkan wanda ya yi sadaka da daidai abin da yake gwargwadon cikin tafin hannu na dabino, cikin tafin hannu na dabino ko wani adadi na dabino wanda yake an samo shi ne ta hanyar da ta halatta, sai annabi ya ce dama fa Allah bai karɓan aiki sai wanda yake mai tsarki. Allah bai karɓan sadaka sai in an yi ta da dukiya wacce take mai tsarki. Annabi ya ce Allah zai karɓe ta da hannun shi na dama, taqabbalaha Allahu bi yaminihi. Allah sai ya karɓi wannan aiki da hannun shi na dama, fayurabbiha, Allah sai ya kula maka da wannan aiki kyakkyawa, ya tsare maka shi, ya kiyaye maka shi. Kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake kula da ɗan dokin shi ko ɗan dukushin shi. Annabi ya ce hatta takuna mithlal jabal, har sai wannan aiki Allah ya haɓaka maka shi, ya nunnunka maka shi, shine yudha'if haɗin. Allah ya nunnunka maka aikin Aikin sai ya yi girma, ya waye gari kamar girman dutsen Uhud. Ma'ana wannan yana nuna maka faɗin falalar Allah da tausayi da rahmar Allah. In ka aikata kyakkyawa, Allah sai ya ninninka maka ita ya zuwa ga mataki uku, ya ninka maka ita ila asharati adhaf. Mataki na farko ninki 10, mataki na biyu ila sab'imi'ati dhif, ya zuwa ga ninki 70 ko ninki 700. Mataki na uku ila adhafin kathir, Allah sai ya rubanya maka wannan aiki ya zuwa ga adadin da ba wanda ya san shi sai Allah. Kaga wannan yana ƙara tabbatar mana da falalar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Idan mummuna kai, Allah sai ya rubuta maka mummunar ƙwaya ɗaya, ba za a ƙara ba. Dan kai ne wani ko kai ne wani, ba za a ƙara maka ba. Sannan in ka aikata kyakkyawa, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai tauye maka ba. Ko da kai ba musulmi ba ne, Allah Maɗaukakin sarki ba zai cuce ka ba, ba zai zalunce ka ba. Da wannan ne malamai suka ce, ya za a yi, kaifa yusna'u bil mushriki alladhi ya'malu al hasanat? Mushriki da yake aikata kyawawan ayyuka, kafiri da yake aikata kyawawan ayyuka, ciyarwa, taimako, tausayi, ai ba musulmi ne kaɗai ke ba, har kafirai ma suna yi. To waɗannan kyawawan ayyuka da kafirai suke yi, ta yaya Allah Maɗaukakin sarki zai saka musu? Tunda Allah Maɗaukakin sarki bai zalunci, ko da kai ba musulmi ba ne, ko kai kafiri ne, ko mushriki ne, kai ka aikata kyakkyawa, Allah ba zai tauye maka ba. To yanzu ya za a yi da kyawawan ayyukan da kafirai suka aikata? Malamai sai suka yi maganganu biyu. Magana ta farko, wasu daga cikin masana ilimi suka ce innal kafira yujaza bi amalihi fi dunya. Kafiri idan ya aikata kyawawan ayyuka, kafiri in yayi taimako, kafiri in yayi tausayi, in yayi kaza, in yayi kaza, kyawawan ayyuka, to ladan kyawawan ayyukan nan Allah sai ya turo mishi alheransu a duniya, sai ya cinye su. Don haka sai ya zan ya tashi a ranar alkiyama bai da komi. Don haka kaga Allah bai tauye mishi ba, bai zalunce shi ba, ya yi mishi sakamakon kyawawan ayyukan shi amma a duniya. Don haka sai ya tashi a ranar alkiyama ba shi da komi. Malaman da suka faɗi haka sun kafa hujja da hadisin da al'imamu Muslim ya rawaito daga sahabi Anas ɗan Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi. Ina fata mun fahimta. Sannan wasu malamai sai suka ce a'a, ai kafiri idan ya aikata kyawawan ayyuka a duniya, ya mutu bai musulunta ba, ya mutu da kafirci da shirka, to a ranar alkiyama Allah zai saka shi a wuta, kuma zai dawwamar da shi a wuta, amma Allah zai sassauta mashi azaba sakamakon waɗannan kyawawan ayyuka da yake. Malaman da suka faɗa haka sun kafa hujja da hadisin wato da al-Imam Bukhari ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas, a inda Abdullahi dan Abbas ya ba da labari cewa Abu Sufyan ko kuma Abbas, wato babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai Annabi, bai ka tsinana wa kawunka wanda ya ɗawainiya da kai, wanda ya taimake ka? Wato yana nufin Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali. Ko shakka babu ya baiwa Annabi kariya, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kai yakan zare takobin shi ya tsaya, ya ce da Annabi, ka ci gaba da faɗa musu abin da ka yarda da shi, ina nan ina gadin ka, ba wanda ya isa ya taɓa ka. Ya taimaki Annabi. To wannan babba na Annabi Abbas sai ya tambayi Annabi, kai manzon Allah, bai ka tsinana wa babbanka Abu Talib? Gashi ya mutu yana mushriki, ga kuma irin kyawawan ayyuka da yayi na baka kariya, Taimako da ƙarfafawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce, ai baffana Allah maɗaukakin sarki ya saka shi a wuta, amma ta sanadina da alherin da ya na bani kariya da kyautata mini da ya yi, Allah zai fito da shi daga tsakiyar wuta ya dawo da shi gefen wuta. Kaga kyawawan ayyuka da ya yi a duniya tare da yaro su yana mushriki, amma Allah Maɗaukakin sarki bai tauye mishi, bai zalunce shi. Shi yasa Allah mai rahama ne, Allah mai tausayi ne, Allah bai zaluntar kowa. Shi yasa a ranar alƙiyama Allah zai aje ma'auni, ma'auni na adalci, ba ma'auni na duniya, ma'auni na adalci irin na Allah. Shi ne mawazin al-qist, mizani na adalci, wanda idan aka ɗauki aikin alkhairi daidai da ƙwayar zarra aka ɗora akan wannan ma'auni, to sai ya nuna, sai ya yi indicating. To kaga ma'auni na lahira ne. Shi yasa ya tabbata a cikin wancan hadisi shahararre, hadithul bitaqa, hadithul bitaqa, hadithin da annabi ke ba da labarin wani mutum sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya aikata zunubai zunubai ga sanan an rubuce su a cikin takaddu, mujalladai mujalladai. Annabi ya ce zunubai in ka kalla a rubuce iyakacin ganinka, maddul basar. Wannan mutumi sai a ce da shi to ai auna ayyukan shi, a auna. Sai ce to Allah, wani auna wa kuma waɗannan zunubai haka, wani bincike za a yi? Allah sai ya ce ku dakatar da shi, a yau babu zalunci, la zulmal yau, inna Allah sari'ul hisab. Dan haka sai a ɗauko waɗannan ayyuka, miyagun ayyuka, a ɗora su a gefe guda na ma'auni, sai a zaro wata takarda a cikin waɗannan mujalladai, a cikin takardar an rubuta la ilaha illallah. Nabi ya ce sai a ɗora ta a gefe guda na ma'auni. Wannan kalmar da ke rubuce a cikin wannan takarda, saƙon da ke cikinta da tasiri sai ya rinjayi duka waɗannan zunubai. Allah Maɗaukakin sarki sai ce to na yafe maka, a aljanna kai. Wannan yana nuni akan adalcin Allah, tausayi da rahmar Allah. Allah kai mana rahama. A aya ta 41 Allah Maɗaukakin sarki ya ce
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, wani hali ne kafirai za su tsinci kansu a ciki a sa'ad da muka zo wa da kowace al'umma mai ba da shaida a kanta? Ma'ana wani hali kafirai za su tsinci kansu, yaya al'amarinsu zai kasance? Shi ne fa kaifa, ai fa kaifa yakunu haluhum wa kaifa yakunu amruhum, yaya al'amarinsu zai kasance, a wani hali za su tsinci kansu? Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da kowace al'umma mai ba da shaida a kanta, ma'ana annabin kowace al'umma a zo mata da shi ya ba da shaida akan al'ummar da aka aiko shi. Malamai suka ce ai ash-shahidu ala kulli ummatin huwa nabiyuha, mai ba da shaida akan kowace al'umma shi ne annabin da Allah ya tura wa wannan al'umma. Don haka wannan yana nuni akan ashe annabawa su ne masu shaida akan al'ummominsu. Don haka annabi Adam tun daga kan shi har zuwa annabawan da suka biyo bayan shi har zuwa kan annabin karke annabi Muhammad Za su zama masu shaida akan al'ummomin da aka tura su zuwa gare su. Shi yasa cikin Suratu Al-A'raf Allah madaukakin sarki ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi al'ummomin da aka tura musu da annabawa. Allah ya ce sai mun tambaye su, shin annabawan su zo musu? Kuma su ma annabawan sai an tambaye su. Don haka za a tambayi annabawa, za a tambayi waɗanda suke al'ummomi na kowane annabi, za a tambaye su game da mai shaida a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Yaya halin kafirai zai kasance, yaya al'amarinsu zai zan a sa'ad da za mu zo wa da kowace al'umma da mai ba da shaida a ta? Wajibna bika ala haula shahida. Sannan kai mu zo da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana mai ba da shaida akan waɗannan. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida akan dukkanin al'ummomi da annabawansu. Ma'ana kowane annabi zai ba da shaida akan al'ummar shi. Idan ka tattara annabawa da al'ummominsu, to Annabi sai ya zan mai ba da shaida a kansu gaba ɗaya. Shi ne waje ina bika ala ha'ula shahida, sai mu zo da kai kana mai ba da shaida akan waɗannan gaba ɗaya. Shi yasa a ranar kiyama al'ummomi na annabawa Allah sai ya tsare su ya tambaye su, cin manzo ya zo muku? Annabi da muka turo ya zo muku, ya yi muku wa'azi? Da yake kafirai mushrikai ba su da kunya, sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Sai su ce babu wani mai wa'azi da gargaɗi da ya zo musu, su ba ya musu wa'azi ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ƙaryata su a nan ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ƙarya kuke, masu wa'azi da gargaɗi sun zo muku. Don haka a wannan lokaci sai a zo a tsayar da annabi a ce kai sun ce baka zo ba, ka zo ka yi musu wa'azi, ka isar da saƙon da Allah ya turo ka? Sai ce na isar. Allah sai ce da shi waye shaidanka? Sai ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi zai yi shaida akan dukkanin annabawa da al'ummominsu cewa annabawan sun isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, inda masu mabiya annabawan ko al'ummomin annabawan su ne waɗanda suka kafirce. Wasu malaman tafsiri suka ce wajibna bika ala haula shahida, waɗanda ake nufi su ne kafirai, su ne mushrikai, su ne munafukai. Malamai suka ce fa innar rasula yashhadu alaihi, Annabi zai shaida akan kafirai ba su bi shi ba, sun kafirce. Mushrikai shirka suka yi, munafukai makirci suka riƙa yi da munafunci, don haka ba su yi imani da shi. Wasu suka ce da su ake, wasu suka ce a'a, waɗanda Annabi zai shaida a kansu suka ce innahum ahlul iman, ai masu imani ne mu'mini, Annabi zai shaida akan imaninsu. Amma kaga ko shakka babu abin da ya fi zama daidai shine Annabi zai shaida akan dukkaninsu ne gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Tare da wasu malamai suna ganin waɗanda Annabi zai shaida a kansu su ne kafirin Ƙuraishawa. Kuma waɗannan malamai suna ganin hakan saboda wancan lafazin ayar waje na bika ala haula'i shahida, za mu zo da kai Annabi ka zan mai shaida akan waɗancan. Kaga sai ya zama ash-shahadatu alaihim ba ash-shahadatu lahum. Ash-shahadatu alaihim sai ya zama alal kuffari wal mushrikin wal munafiqin. Amma ash-shahadatu lahum to kaga ga masu imani ke. Waɗannan suka ce ai wannan lafazin abin da yake nuni akan cewa kafirai ne kadai da mushrikai da munafukai Annabi zai shaida a kansu. Amma dai maganar da take daidai shine Annabi zai shaida akan gaba ɗaya, saboda shi ne annabi na ƙarke Kuma shi ne mafificinsu, mafi daraja a kansu. Akhiruhum khatamuhum wa afdaluhum. Dan haka dukkan wani annabi da ya gabace shi da da'awar da annabin yayi, waɗanda Allah ya so ya sanar da annabi, to annabi ya san su. Don haka annabi zai zan mai ba da shaida a kansu. Don haka a wannan rana, a wannan lokaci da annabi yake ba da shaida akan waɗannan, malamai suka ce yas'alu aqwaman bil fawzi wal falah. A wannan lokaci wasu za su rabauta da shiga aljanna, Allah ka sa mu cikin su. Sannan a wannan lokaci yashqal akharuna bil khizyi wal fadiha, wasu za su kaskanta, za su wulaƙanta, asirinsu zai tonu a idan duniya, za su shiga kaskanci da wulakancin da ba su taɓa gani ba, ba su taɓa ji ba. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a aya ta gaba ya ce yawma idin, a wannan rana, yawaddu alladhina kafaru, kafirai za su yi fatan ina ma dai law tusawwa bihim al-ard, ina ma dai a daidaita su da ƙasa, ina ma dai ƙasa ta shafe su, ina ma dai su narke su zama ƙasa, su rikide su zama ƙasa, don haka ba za su shiga wuta ba. Mana kafirai za su yi fatan ina ma dai ƙasa ta haɗiye su a daina ganin su, ko kuma su narke su zama ƙasa saboda abin da suka gani na azaba da Allah Maɗaukakin sarki ya musu tattali a lahira. Allah ya ce yawma idin, a wannan rana, ranar alƙiyama, yawaddu alladhina kafaru, kafirai za su yi fata, za su so ina ma dai law ko wa asawar rasul ko kafirai waɗanda suka saba wa Allah, suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah za su yi fatan law wa asawar rasul, kuma suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan sai zan sun hada kafirce wa Allah da kuma saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kafirai za su yi fatan law tusawwa bihim al-ard, ina ma dai a shafe su su zama ƙasa, wato su rikide su zama ƙasa, ko kuma law tusawwa bihim al-ard, ina ma dai ƙasa ta haɗiye su a daina ganin su, ya zan sun tsira daga azabar Allah. Da gwargwadon fassarori da malamai suka yi, da gwargwadon yadda aka samu malamai suke karanta lafazin tusawwa, da akwai waɗanda suke karanta da lau tusawwa, ta'un ai mata fataha, sinun ai mata fataha, sannan sai wawu mai tashdidi, tusawwa bihim al-ard bil bina'i lil maf'ul. Akwai kuma waɗanda suke karanta law tasawwa, tasawwa, ta'un ai mata fataha, sai ya zama fi'ilin ya zo ne a bisa wato wazani na ta'ul mufa'ala. Asali tasawwa ke zan ta tasawwa ke, law tasawwa bihim al-ard ay tatasawwa bihim al-ard, ma'ana ƙasa ta shafe su, ƙasa ta haɗiye su, ƙasa ta cinye su, don haka sai su nutse a cikinta a daina ganin su. A bisa wannan kira'ar ke, a bisa kira'ar law tusawwa bihim al-ard, ina ma dai a nike su su zama ƙasa, a rikidar da su su zama ƙasa, irin yadda aka ce wa dabbobi kuntu turaba, ko yadda kafiri in ya ga yadda aka yi wa dabbobi, kamar yadda annabi ya faɗa a cikin hadisi. Annabi ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqada lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Duk wani abu da ka sani na haƙƙi da ke tsakanin mutane da dabbobi, to Allah sai ya yi ƙisasi a tsakaninsu a ranar alƙiyama, sai an yi ramuwa. Annabi ya ce hatta dabba mai ƙaho da za ta soki dabba mara ƙaho, to za a yi wa dabba mara ƙaho ƙaho a lahira, a sa ta ta soki dabbar da ta soke ta da ƙaho a duniya. Idan sun gama wannan tarama akan waccan, Allah sai ya ce ku zama ƙasa, kunu turaban, dabbobi ke. To a wannan lokaci ne kafiri in ya ga irin azabar da Allah ya mishi tattali a wuta, Sai ya yi tamanni, ya yi fatan ya so shi ma a ce ya zama ƙasa irin yadda aka ce wa dabbobi su zama ƙasa. Shi ne Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu. Allah ya ce lalle mu ne muku gargaɗi, gargaɗi da jan kunne game da wata azaba wacce take ta kusa, ita ce azabar lahira. Ranar da mutum zai dubi ayyukan da ya gabatar da kanshi a duniya. Wa yaqulu al-kafiru, kafiri sai ya dora faɗin cewa ya laitani kuntu turaba, kai tuna ina ma dai na zama ƙasa, shikenan na tsira na kuɓuta daga wuta. Kaji abin da kafiri zai riƙa cewa. Kaga wannan shine daidai da idan kafiri ya ga sakamakon shi na wuta. Shine Allah ya ce a wannan rana, yawma idhin ay yawmal qiyama, a ranar alqiyama, yawaddu alladhina kafaru, kafirai za su yi fatan, shine yawaddu din ay yuhibbu wa yatamanna. Suka ce yawaddu asali daga almawaddatu, almawaddatu bi ma'anar mahabbatu wat tamanni, shine mutum yayi fatan ina ma dai law tusawwa bihim al-ard, ina ma dai a daidaita su da ƙasa, su bace, su tsira, su gudu, su kauce daga azabar Allah. Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, kuma su kafirai a ranar alkiyama ba za su koye wa Allah wani abu da suka aikata a duniya. A nan Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba za su koye wa Allah wani abu da suka aikata a duniya ba. Amma a wata aya Allah ya bayyana mushrikai za su riƙa cewa wallahi rabbina ma kunna mushriki, sai su ce ya Allah wallahi ba mu kasance masu shirka. To kaga sun yi shirka amma sun karyata, nan kuma Allah ya ce ba za su koyi wa Allah wani aiki da suka yi ba. Kaga wannan ayoyin guda biyu in ka haɗa su sai kaga kamar akwai mushkila ko? A to babu rikici ko kaɗan, babu rikici ko kaɗan. Irin haka aka samu wani daga cikin tabi'ai ya samu Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda manya-manyan malamai suka fitar da hadisi tun daga kan Bukhari da Imam Ibn Jarir al-Tabari da manya-manyan malaman tafsiri suka fitar da hadisi daga tabi'i Sa'id dan Jubair daga malamin shi Abdullahi dan Abbas. Yace wani mutum ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, yace shi yana ganin wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani tahtalifu alaihi, suna rikice mishi, suna saka shi a cikin rudani. Can Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba za su koyi wa Allah komi ba. Nan kuma gashi sun ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, sun ce ba su shirka ba bayan sun mutu suna shirka. Wannan tabi'i ya haɗa wa Abdullahi dan Abbasin tambayoyi ya gabatar mishi. Abdullahi dan Abbasin ya biya warware mishi amsar waɗannan ayoyin, ya ce da shi ai alƙiyama ba yanayi ɗaya ba ne, alƙiyamatu laha mawaƙif wa mawaƙin. Ita ƙiyama ai ba yanayi ɗaya ba ne, yanayi yanayi ne. A wani wuri za a bar su su yi magana, a wani wuri za a toshe bakunansu ba za su yi magana ba. Don haka kafirai da an tashi alƙiyama to shiru za su, ba wanda zai magana, kamar yadda Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa, ba abin da kake ji sai taku sabon tafiya, ba wanda zai magana. Idan aka tafi wani guri, mushrikai sai suka ga Allah ya shigar da musulmi aljanna da tauhidi. To a wannan lokaci sai mushrikai su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Kaga wannan wani matsayi ne na daban ban da wancan. Sai su ce Allah wallahi ba mu zan masu shirka ba, za su faɗa haka don su ma a shigar da su aljanna. To a wannan lokaci suna faɗin haka Allah sai ya toshe bakunansu. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. A wannan lokaci Allah ya ce sai mu toshe bakunansu, Hannayensu da ƙafafunsu ne za su yi magana, za su yi magana da musu bayyana duk abin da bawa ya. Hannunka yi magana, ƙafarka ce magana ta ce ta je guri kaza, jikinka ya ce ai ya aikata kaza, bakinka kuma ya Allah ya toshe maka shi. To a wannan lokaci wala yaktumuna Allah haditha, duk abin da bawa ya aikata to bai isa ya koyi ba, jikin shi sai ya ba da shaida a kan shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Hawamim Allah ya bayyana cewa kafirai sai su riƙa cewa wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Kafiri sai ya dubi jikin shi ya ce kai hannu, kai ke kafa, kai kaza, kai ido, me yasa kake shaida a kaina? Me yasa kuke shaida a kanmu? Lima shahidtum alaina. Qalu, gaɓoɓin jikin kafirai sai su ba da amsa, jikinka sai ya ba da amsa sai ya ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Allah madaukakin sarki da ya baiwa kowace dabba, kowace halitta damar magana, kuma shi ya ba mu damar mu magana, kuma shi ya halicce ku, kuma ya zuwa gare shi za ku koma. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Fadhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Allah ya ce ai gashi nan zaton da kuke, ayyuka da kuke yi, Allah bai sani ba, Allah ba zai muku hisabi ba, Allah bai san abin da kuke ba. Wannan zaton da kuke shi ya hallaka ku, gashi ya maishe ku daga cikin waɗanda suke masu hasara. Shi yasa wannan gaba da Allah madaukakin sarki ya ce wala yaktumuna Allah haditha, wani abu da bawa ya aikata ba zai koyu ga Allah ba a lahira. Ma'ana in ma bakin bawa ya yi ƙarya, to Allah sai ya toshe bakin, hannayenka da gaɓoɓinka da ƙafafunka sai su ba da shaida a kanka. Banda nan, hatta ƙasa da ka taka ka rayu a kanta, aka halicce ka daga ita, asalin halittar ubanka Adam, ka mutu aka maishe ka cikinta, aka tashi tada ka tadawa ta biyu aka tashe ka daga cikinta, tuhaddithu akhbaraha, sai ta ba da labarin duk abin da ka aikata a duniya. Tuhaddithu akhbaraha wala yaktumuna Allah haditha, wani abu da bawa ya aikata ba zai koyi ga Allah ba, ba su isa su koyi ba. In ma baki ya karyata, gaɓoɓi za su yi bayani. Ƙasa da ka rayu a kanta, ka kwanta, kai tafiye-tafiye, kai kaza, kai kaza, duka tana naɗe bayanai akan ka. Tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhana, ubangijin ta yi mata wahayi da ta bayyana duk wani sirri da aka yi a kanta. Duk wani abu da aka aikata akan ƙasa, ƙasa sai ta ba da labari, sai ta bayyana. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah madaukakin sarki ka tsare. Nan ne ya kamata mu kwana jama'a, kamar yadda muka yi bayani cewa a yau, a yanzu shi ne zai zama karatu na ƙarke da zai zama shi ne wato rufe wannan karatu na tafsirin wanda kuke saurare kai tsaye daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiyya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abubuwan da muka gabatar a wannan wata na ibadodi, karatun Alƙur'ani, salloli da sadakoki da ciyarwa, Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mu yi kai. Ina so na ciki wannan wato karatu na yau da wasu nasihohi waɗanda nake so na gabatar mana, na gabatarwa da kaina, sannan na gabatar muku ku waɗanda kuke ‘yan uwana, waɗanda muke tare da ku, kuke kallo da saurare tsaye, da kuma kai da za ka saurara ko ke da za ki saurara ko ki kalla kai tsaye ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Nasihohi ne da wasiyoyi Sanya mana albarka, ya haskaka kirjinmu da zukatanmu da fahimtar su da ɗaukar su da aiki da su. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. Ya kai ɗan uwa ko ya ku ɗan uwa, ina muku wasiya da neman dacewa a wurin Allah Maɗaukakin sarki da tabbatar da tsoron Allah Maɗaukakin sarki a cikin zukatanmu. Allah ka tabbatar da mu, ka dace da mu, ka saka mana tsoronka. Ina maka wasiya da ka fifita ɗa'ar Allah Maɗaukakin sarki, ka nisanci saɓa mashi, ka fuskanci Allah gaba ɗai, ka mai da al'amuranka zuwa gare shi, ka bar karkata ya zuwa ga wani daga cikin halittun Allah, ka daina dogaro da shi, ka mai da al'amuranka da gaba ɗai rayuwarka ya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya zan al'amuranka gare shi kake mai da su, ya zan gare shi ka jingina kuma gare shi ka dogara. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan wanda ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar da shi. Don haka jama'a musulmi, ku dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Sannan ka sani ya kai ɗan uwa, dukkan halittu gaba ɗaya sun gaza, kuma su kansu suna gudanuwa ne a bisa umarni da gudanarwar Allah. Don haka kada ka nemi taimakon wani Allah, kada ka nemi taimakon agaji ga wani Allah, ka nemi taimako, ka nemi taimako, ka nemi agaji a wurin Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkanin al'amuranka. Wasu daga cikin magabata suna cewa istighathatul makhluq bil makhluq kastighathatil masjun bil masjun. Kai halitta ka nemi agajin wani cikin halitta irinka ba Allah ba, to kamar mutumin da ke cikin kurkuku ne ya nemi taimako a wurin abokin shi da suke kulla a cikin kurkuku. Zai iya taimaka mashi? Ba zai iya ba. To haka in ka nemi taimako a wurin wani wanda ba Allah, don haka ine maka wasiya ka nemi taimakon Allah shi kaɗai. Ine maka wasiya ya kai musulmi, ya kai mai kallo da saurare, ka natsu kai nazari, kada ka kuskura ka bari wani abu ya shagaltar da kai ga barin Allah. Iyali ko dukiya ko ‘ya'ya, kada ka bari su raba ka da bin Allah. Idan kai haka sai ka zan daga cikin masu asara. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare. Ina maka wasiya da kai aikata ayyukan da za su kusantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Zikirin Allah ta hanyar karatun Alƙur'ani da lura da ma'anonin shi da tunani da ƙoƙarin fahimtar abin da kake karantawa da kuma ƙoƙarin ɗaukar abin da kake karantawa kai aiki da shi, na umarni ka bi, na hani ka nisanta. Ka bi abin da Alƙur'ani ya zo da shi, ka tsawatu daga abin da ya hana. Ine maka wasiya ya kai musulmi, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin dukkanin ayyukanka da maganganunka da dukkanin rayuwarka. Sannan ina gargaɗinka kada ka saba wa sunna cikin abin da yake ƙanƙani ko mai girma, don saba wa sunnar annabi, saba wa tafarkin annabi, wannan fitina ce kuma yana kai ga bawa wato ga aikata abin da yake kafirci. Allah ka tsare. Sannan ka yi koyi da magabata na ƙwarai waɗanda ake kira da as-salafus salih. Ka yi koyi da su wurin umarni da kyakkyawa da hana mummuna, amma in ka tashi ka fara da kanka, ka fara da kanka sannan ka tafi zuwa ga waninka. Don haka ine wa kaina nasiha, kuma ‘yan uwana musulmi ine muku nasiha da mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu tsantsanta bauta gare shi, sannan mu yi biyayya cikakkiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in mun ga abu mai kyau mai umarni da shi, in mun ga mummuna mu hana shi. To sannan ine maka nasiha ya kai ɗan uwa musulmi, ka sabarwa da kanka Zama da mutanen kirki, ka nisanci mutanen banza. Don ya tabbata a cikin hadisi, Annabi ya ce duk wanda ya yi kama da wasu mutane to yana tare da su. Duk wanda ya ƙaunaci wasu mutane ya so su to yana tare da su. Sannan a wani hadisi Annabi ya ce mutum yana tare da waɗanda ya yi su. Don haka ina maka nasiha, ina gargaɗinka ka nisanci zama da mutanen banza, ka kusanci zama da mutanen kirki. Sannan ina maka nasiha da wasiya, ka karanta biye wa 'yan duniya, ka karanta yi musu biyayya da biye wa ruɗi na duniya wanda ya ruɗe su. Saboda biye wa 'yan duniya da biye wa ƙyale-ƙyale na duniya, wannan zai ƙanƙanta maka ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki a idanka. In Allah ya maka ni'ima ta imani, in ka biye wa 'yan duniya sai ka rena wannan imani da Allah ya baka. In Allah ya baka ni'ima ta addini da tarbiyya da tsoron Allah, in ka biye wa 'yan duniya, dukiya da mulki ya ruɗe ka, nasu ya ruɗe ka, to sai ka rena abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Hakan sai ya kai ka ga kwaɗayin abin da ke hannun wasu, sai ka rena abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka na arzikin ilimi, arzikin takawa da tarbiyya da tsoron Allah. Ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki yake hanin Annabi ga aikatawa a cikin Suratu Taha aya ta 31. Allah ya ce da Annabi: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ya ce da Annabi kada ka kuskura ka mika idanunka, ka sanya ido ya zuwa ga kyale-kyale na duniya wanda muka jiyar da kafirai daɗi da shi. Kyale-kyale na duniya, dukiya, matsayi, mukami da abubuwan da ya shafi mata da ɗaukaka da abubuwa, wannan kada ya tsole maka ido kai manzon Allah. Wannan kawai kyale-kyale ne irin na duniya, mun ba su ne linaftinahum fihi, don mu jarabce su, mu fitine su a cikin wannan abu. Wa rizqu rabbika, arzikin Ubangijinka shine lada da shiga aljanna, khairun, shi yafi alkhairi sama da duniyar ɗan duniya, wa abqa, kuma shine mafi wanzuwa sama da duniyar ɗan duniya. Duniyar ɗan duniya 60 ne au 70, duk mulkin shi bai wuce shekaru 60 ko 70, duk rayuwar shi ba ta wuce haka. Don haka dukiya da mulki da kaza da kaza na ɗan lokaci ne, ba mai wanzuwa ba ne. Amma arzikin Allah, aljanna, shi ne mafi alkhairi fiye da duniyar masu duniya, wa abqa, kuma shi ne mafi wanzuwa. Don haka ina jawo hankalinmu jama'a, mu yi taka tsantsan da duniya da 'yan duniya, kada mu biye musu, da in mun biye musu za mu wato asalin mallaka. To sannan ina mana wasiya gaba ɗayanmu, kuma kai ma ina maka wasiya, ka kusanci zama da mutanen kirki, zama da waɗanda suke masu taka tsantsan da duniya. Ka kusanci zama da mutanen kirki irin alkhairi, masu kwaɗayin lada a lahira, sannan waɗanda suke barin ƙyale-ƙyale na duniya wanda take ƙarewa, suna yin haka ne don neman yardar Allah da neman lada da gidan aljanna a lahira. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana nau'in mutane biyu. Allah ya ce man kana yuridul ajilata, dukkan wanda ya zan duniya ce manufar shi, ita ce al'ajilata, manufar shi ya samu kuɗi, manufar shi ya samu ɗaukaka kaɗai, ba lahira ba. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma sha'u, sai mu gaggauto mishi abin da ya so ya samu na kuɗi, shi ma abin da muka so muka rubuta mishi da kaddara. Dan haka ko mutum ya so ya samu kuɗi, ya zama manufar shi ita ce kuɗi ko mulki, in Allah bai kaddari ya samu wannan kuɗi ko mulki ba, har ya mutu ba zai samu, kuma ya yi asara. Don haka Allah zai ba shi abin da Allah ɗin ya so ya rubuta mishi. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, dan haka sai mu sanya mishi wutar jahannama, ita zai shige ta a lahira, Mazmuman, yana mai abin zargi, madhuran, ana mai izakiyar shi, ana hankada shi. Wa man arada al-akhirah, duk wa wanda ya zama manufar shi ita ce ya samu lada a lahira, ya shiga aljanna, wa sa'alaha sa'yaha, yayi aiki na ƙwarai don ya samu aljanna, wa huwa mu'min, yana da imani, fa ulaika, irin waɗannan, kana sa'yuhum mashkura, ayyukansu ayyuka ne abin yabawa. Ma'ana ayyukansu ayyuka ne wanda Allah zai dube su ya ba su maka. Ine maka wasiya ya kai ɗan uwa musulmi, kada ka baiwa duniya mafi yawancin rayuwarka. La tahtamma bi shay'in min ad-dunya, ma'ana kada ya zan duniya ita kadai ce rayuwarka, saboda ita duniya abin da ke cikinta rashi ne wanda bai daidai ba da bakin ciki na awa ɗaya ko na minti ɗaya na lahira a gidan wuta. Ma'ana duniya gaba ɗayan ta rashi ne, da ka shiga bakin ciki na minti ɗaya a lahira a wuta, to gwanda ka rasa duniya amma lahira ta yi kyau. To sannan ine maka wasiya, ine maka nasiha ya kai ɗan uwa, ka riƙa nemo kanka a gurare na alkhairi, ka riƙa cinye lokutanka akan ayyuka na alkhairi, saboda lokutanka a rayuwa su ne mafi tsada a kanka. Don haka ka shagaltar da mafi tsada a rayuwarka shine lokacinka da abu mafi tsada a cikin shi. To sannan ka nisanci duk abin da bai shafe ka ba na ayyuka da maganganu, ma'ana watruk ma la ya'nika min al-af'ali wal aqwali wal harakat, duk abin da ba a kasa da kai ba to kada ka ɗiba, saboda annabi ya ce yana daga kyautata musulunci mutum ya bar abin da babu ruwan shi. Ka lazimci ikhlasi, yin aiki saboda Allah cikin dukkanin maganganunka da ayyukanka da ɗa'anka da kai komanka, saboda ba a umarce ka da komai ba sai ka kyautata, ka tsantsanta bauta ga Allah shi kaɗai. Ka zama mai gaskiya a cikin ikhlasinka, ka zama mai gaskiya a cikin dukkanin rayuwarka, saboda yana daga cikin ɗabi'u na ƙwarai da ke shiryar da bawa zuwa ga kyawawan ɗabi'u na alkhairi shine gaskiya. Nabi ya ce as-sidqu yahdi ila al-birr. Gaskiya qawlan wa amalan wa i'tiqadan, ka faɗi, ka aikata, ka kudirce gaskiya yana shiryar da kai zuwa ga kyawawan ayyuka, kyawawan ɗabi'u. Ka lazumci gaskiya. Sannan ya kai ɗan uwa, ine maka nasiha, ka lazumci tunani da nazari game da abin da ya shafi wannan duniya, abin da ya shafi lahira. Ka lazumci tuba, ka lazumci neman gafarar zunubanka a wurin Allah, ka yi marmaza kai nadamar waɗannan laifuffuka da kai ta aikatawa. Allah yana nan yana jiran ka, Allah zai maka, Allah ka yafe mana. Sannan ine mana nasiha ni kaina da kai mai saurare, kai wa iyayenka biyu biyayya, mahaifiyarka da mahaifinka, saboda haƙƙi mafi girma bayan haƙƙin Allah shi ne haƙƙin iyayenka. Don haka anishkur li wa liwalidai, ka gode mini in ji Allah, sannan ka gode ma iyayenka ya zuwa ga Allah makomata. Sannan ka fi kyautata wa mahaifiyarka fiye da mahaifinka, amma ka kyautata musu gaba ɗaya. Ka sadar da zumuncinka, saboda sadar da zumunci yana ƙara sanya bawa ya daɗe a duniya. Sannan datse zumunci yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda musulmi in ya aikata to zai samu matsala game da waɗannan ayyuka a ranar alkiyama. Ka kyautata ɗabi'unka ga 'yan uwanka da abokanka da waɗanda suke na ƙasa da kai. Idan kai shugaba ne, ka kyautata ɗabi'unka da mu'amalarka ga waɗanda Allah ya shugabantar da kai a kansu. Ma'ana, wa ahsin khuluqaka li ikhwanika wa ashabika wa khuddamik. Ka kyautata mu'amalarka da ɗabi'unka ga 'yan uwanka, abokanka da masu yi maka aiki in kai shugaba ne da na ƙasa da kai. Saboda ya tabbata a hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi nauyin abin da ke nauyaya ma'aunin ayyukan alkhairi na bawa ya zo ya nemi uzuri a wurinka, ka bashi uzuri, ka karɓi uzurin shi. Sadiqan kana aw kadiban, ƙarya ya faɗa ko gaskiya ya faɗa, ka bashi uzuri. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi Yusuf saboda ya karɓi uzurin ‘yan uwan shi da suka yi ƙoƙarin hallaka shi, shi da ɗan uwan shi. Don haka ka zama mai karɓan uzuri, ko da gaskiya aka faɗi ka karɓi uzuri, ko ƙarya aka yi ma ka karɓa, ka kau da kai. Ka dubi yadda annabi ya karɓi uzurin waɗannan sahabbai waɗanda wasu gaskiya suka faɗi, wasu ƙarya suka faɗi, waɗanda su wasu tafi yaƙin Tabuka ba. Da haka ka zama mai karɓar uzuri, ya kai musulmi. Sannan ine maka wasiya, wala tahtik an muslimin sitran, kada ka kuskura ka tona asirin ɗan uwanka musulmi. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man satara aurata akhi al-muslim, dukkan wanda ya suturta al'aurar ɗan uwan shi musulmi, satara Allahu auratahu fi dunya wal akhirah, Allah zai suturta al'aurar shi duniya da lahira. Musulmi, ka rufa wa ɗan uwanka musulmi asiri, ka taimake shi. To sannan ina maka wasiya, dukkan wanda ya datse zumuncinka da shi, kai ka sadar. Dukkan wanda ya munana maka, kai ka kyautata. Dukkan wanda ya zalunce ka, ka yi haƙuri ka yafe mishi. Saboda ya tabbata a hadithi, annabi ya ce, silman qata'ak, wanda ya datse zumuncinka da shi to kai ka sadar. Wa'fu amman zalamak, wanda ya zalunce ka kai mishi afwa. Wa ahsin ila man asaa ilai, sannan wanda ya munana maka kai ka kyautata mishi. Wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan umarni ne na Allah. Allah ya ce, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim, wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin 'azim. In wani ya datse zumunci, ya datse alaka, to kai ka sadar. In ya munana, kai ka kyautata. In ya zalunce ka, qaulan aw fi'lan, kai ka yi haƙuri, kai mishi afwa. Saboda ka ji abin da annabi ya ce, silman qata'ak wa'fu amman zalamak wa ahsin ila man asaa ilayk. Ine maka wasiya, ya kai dan uwa, ya ke yar uwa, ya ku waɗanda kuke saurare kai tsaye da nan gaba, wajtanibil hasada fi umurid dunya, ka guji hasada game da al'amura na duniya. Wane ya samu kuɗi, wane ya samu aiki, wane ya shiga kaza, wane ya samu admission, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya buɗe shago, wane zai tafi aikin hajji, wane ya samu ɗaukaka, wane ya ci zaɓe. Ka guji yi wa ɗan uwanka hassada, musamman game da al'amura na duniya. Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi cewa yayi, la tahasadu, kada ku yi hassada, kada ku yi hassada. Wannan umarni ne na annabi jama'a. At-tahasud shine an yahsuda ba'dukum ba'da, mufa'ala, wannan yi wa wannan, wannan yi wa wannan. Annabi ya ce kada ku yi. Wannan shine umarni na manzon mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka lura da al'ummar mu a yau, a sa'ad da annabi ya ce la tahasadu, sai kaga kamar cewa ake ku je ku yi hasada. Dan uwanka riga in yaga ka canza, sai fuskar shi ta sauya, sai ya ji ba daɗi a rai. Wannan alama ce ta hasada. Babur in kai, mota in kai, kaza in kai, ci gaba in ka samu a rayuwa, sai ya ji kunci a rai. In har kana jin irin wannan kuncin, alama ce ta kana fama da cutar hasada. Annabi ya ce la ta hasadu, kada ku hasada. Wa 'azzim al-akabir, ka girmama na gaba da kai. Kai ka san wanda yake gaba da kai, ko a shekaru, ko a ilimi, ko a rayuwa, ko a wurin aiki, ko a mukami, ko a menene, kai ka san wanda yake gaba da kai, ka girmama shi. Warhamil asaghir, ka ji tausayin na ƙasa da kai. Saboda annabi cewa ya laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana.
Don haka ka zama mai bin na gaba, ka zama mai biyayya, kada ka zama mara kunya. Sannan ka zama mai tausayin na ƙasa da kai, kada ka zama mugu azzalimi. Wani malami yake yi wa wani sarki nasiha da wasiya, Fudail ibn Iyad, yake cewa wannan sarki: idza aradta an tanju gadan min azabillah, a gobe alƙiyama in kana so ka tsira daga azabar Allah, falyakun kabirul mu'minina indaka aban, babba to ka ɗauke shi a matsayin uba, wa awsatuhum indaka akhan, tsaka tsakiya tsaranka ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwa, wa asgharuhum indaka waladan, ƙarami ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Sai ce fawaqir abaka, ka girmama mahaifinka, wa akrim akhaka, tsaranka ɗan uwanka ka karrama shi, wa tahannan ala waladik, ka ji tausayin ƙananan 'ya'ya waɗanda suke da ƙasa da kai. Yanzu wannan nasihar wace ce bata game ba? Ni da kai da muke kallo muke saurare, imma kana sama da wani ne ko wani yana sama da kai ko kai tsaron wani ne. Don haka baka fita daga ɗayan uku ba. Na gaba da kai ka girmama shi, ka mutunta shi, tsaranka ka karrama shi, kada ka rena shi, sannan na ƙasa da kai ka ji tausayin shi, ka taimaka mashi. To sannan ine maka wasiya, ya kai ɗan uwa, ya ke ƴar uwa, ki zama mai kunya, ka zama mai kunya, saboda ya tabbata a hadisi annabi ya ce kunya alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani. A wani hadisi annabi ya ce alhaya'u khairun kullu, kunya gaba ɗayanta imani. Sannan ine maka wasiya da ka zama mai kankan da kai ga talakawa, tawadu' lil fuqara, ka zama mai kankan da kai da su, ka zama mai rena su ko mai tarafu'i da nuna isa da kasaita a kansu. Walin lahu, ka tausasa musu, warfuq bihim, ka riƙa jin kansu, kana jin tausayin su. Saboda Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi da annabin shi sallallahu alaihi wasallam: wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Kai annabi, kada ka kori waɗannan waɗanda suke kiran ubangijinsu, suke zikiri, suke karatun alƙur'ani tare da kai safiya da maraice, suna yin haka yuriduna wajha, suna yi don Allah, don neman fuskar Allah. Kai annabi, kada ka kore su. Ayar ta sauka a sa'ad da mushrikan Makka, ashraf Quraish, suka taru suka ce to Muhammadu, za mu zo mu musulunta, amma talakawan nan ba ma son mu zauna majalisi ɗaya da su, da haka ka kore su sannan sai mu zo. Har annabi ya so ya yi haka saboda kwaɗayin musuluncin waɗannan kafiran, yana kwaɗayin su musulunta. Allah sai ce da annabi a kulka da kai haka. Don haka talakawa ka ji tausayinsu, ka kasance tare da su, ka tausasa musu, kada ka kuntata musu. Kaga wannan ana kira ga shugabanni ke. Dukkan wanda Allah ya baiwa amana ta shugabanci to ya kula da talakawa da ke kasance. Ma'anar shugabanci, duk talakan da ya wahala ko ya shiga hali na kunci ko ya kaskanta ko ya wulaƙanta ko aka cuce shi ko aka zub da jinin shi ko aka ci dukiyar shi, to haƙƙi ne akan ka kai shugaba ka kwato mishi, ka bi kadin zalunci da cuta da aka yi mishi. In baka yi haka ba, akwai mas'uliyya a kanka a ranar alƙiyama. Don haka shugabanci ana so, ana nema da kuɗi, amma bala'i ne, wasa takunu nadamatan yawmal qiyamah. Ana neman shugabanci, annabi ya ce innakum tahrisuna ala al-imama, kuna kwaɗayin shugabanci, mutum ya bugu fuska, wancan yayi, wancan yayi, wancan, amma ya ce zai zame muku nadama a ranar alƙiyama. Dan haka ka kwatanta, ka riƙa tuna talakawa na ƙasa da kai. An yi yunwa a zamanin Sayyidina Umar. Umar ya sa a kawo gidan gwamnati irin abincin da talakawa suke ci, shi za a riƙa ci a gidan gwamnati, mana a samu uniformity.
A samu daidaito, abinda za a ci a gidan mai kuɗi, mai mulki wani, shi za a ci a gidan talaka. Haka ake yi yanzu jama'a? Ba haka ake yi. Kaga akwai mushkila, akwai matsala. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Ya kai ɗan uwa, ine maka wasiya ka dogara ga Allah, ka mai da al'amuranka baki ɗaya zuwa ga Allah, ka yarda da zaɓin Allah. Idan kai haka, Allah zai wadatar da kai, zai gamsar da kai. Ine maka wasiya, ya kai ɗan uwa, sun nafsak, ka tsare ranka, wa sam'ak, ka tsare jinka, anil istima'i ila al-kadhibi wal ghibati wal buhtani wal fudul. Ka tsare jinka da ganinka, ka tsare jinka daga ƙarya da gulma da ƙarya da maganganun banza waɗanda ba su da amfani. Sun sam'aka anil istima'il kadhib. Yanzu mutane ƙarya suka fi so su ji, gulma suka fi so su ji. Wasu ma sun ba da ƙofar a kawo musu gulma. Don haka wane da wane da wane su ne magulmatan wane, ma'ana masu kawo mishi rahoton gulma, ai kaza aka yi, ai kaza aka yi. In a gidan gwamnati ne, su ne idanun shi a can. In a wani masallaci ne, su ne idanun shi. In a cikin wata tafiya ne, in a wata ƙungiya ne, ma'ana ya ɗauki nauyinsu, su ne masu kawo mishi rahoto. Gulma ce wannan, munafunci ne. Ka tsare jinka daga gulma da maganganun banza da ƙarya da alfudul, wato maganganun da koda ba ƙarya ba ne, koda ba gulma ba ne, amma maganganu ne waɗanda ba su da amfani, kamar kashi ne a cikinka. Ka dubi kashi a cikin mutum, yana da amfani? Bai da wani amfani da ya wuce zubar da shi. Maganganun banza, hirarraki na banza waɗanda ba za su tsinana maka komi ba, ka nisance su. Hirarraki na ƙwallo, kaga waɗannan fudulul kalami ne. Ai Chelsea ta sai wani, ai yanzu kaza ake, ai yanzu wani, ai an ɗauki kwantiragin wani, ai club kaza ta kori wani. Yanzu duka waɗannan suna daga cikin alfudulu min al-kalam. Ka kiyaye kanka. To sannan ka tsare kanka daga cin haram da cin shubha, saboda Annabi ya ce: kullu lahmin nabata min as-suhti fan-nar aula bihi. Duk tsokar da ta tsoro daga jikinka ta haram, to wuta ce za ta babbaka wannan tsoka. Ka nisanci haram, ka nisanci cin haram da ciyar da iyalanka da matanka da 'ya'yanka haram. Sannan ka nisanci shubuha, ka nisanci ciyar da 'ya'yanka da matanka shubuha. Sannan ina maka wasiya da ka lura, ka kula da Allah a cikin dukkanin rayuwarka da ayyukanka da yanayinka, saboda Allah yana sanar da duk halin da kake ciki. Allah ya ce: inna Allah kana alaikum raqiba. Allah mai kula ne akan ku. Ka kula da Allah, ka kula da Allah, Allah yana kula da kai. Sannan ina maka wasiya da ka dawwama gurin zikirin Allah, zikiri da baka da aiki. Sannan ina maka wasiya da kada ka manta da ambaton Allah a kowane hali kake. Sannan ina tunatar da kai, a sa'ad da ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Fadhkurni azkurkum, haka Allah ya ce. A cikin hadisi Annabi ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce: man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taytuhu afdala ma a'taytu ko ma u'tiya as-sa'ili. A cikin wani hadisi Annabi ya ce: ina tare da bawana, ina nan inda bawana ke zatona, ina tare da shi a sa'ad da ya ambace ni. Idan ya ambace ni a cikin ran shi, zan ambace shi a cikin raina. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhu. Dan haka ka riƙa tuna Allah, ka dawwama a cikin zikirin Allah, imma zikiri da baka, imma zikiri a aikace, imma tilawar Alqur'ani, imma ayyukan alkhairi, imma sallah, imma sadaka, imma sada zumunci. Waɗannan duka suna daga cikin ayyuka na zikirin Allah. Ka karanta dariya, ka rage dariya, saboda dariya tana ƙeƙashar da zuciya.
Haka yazo a hadisi, Annabi ya ce kasratu dhahiki tumitul qalb, yawan dariya yana kashe zuciya, sai zuciyarka ta bushe, ya zan baka da tausayi, rahamar Allah ba ta iya shiga ciki don zuciyar ta kuntata. Ine maka wasiya kuma ine mana wasiya gaba ɗai, ka riƙa kusanto da ajalinka, ka karanta burinka na rayuwa, ka riƙa lissafa kanka daga cikin waɗanda a gobe ko a anjima za a kai ka gidan gaskiya, saboda hakan shine abu mafi girma da zai taimake ka gurin aikata ayyuka na alkhairi. Kusanto da ajalinka, karanta burin da fatanka, ka karanta ka takaita, don a cikin hadisi Annabi ya ce burin mutum yakan zarta ajalin shi. Annabi ya rubuta, ya kira sahabbai, ya zana, ya zana, ya zana, ya ce wannan shi ne mutum, ya zana haka, ya ce wa hadha ajaluhu wa hadha amaluhu, ga inda mutum yake daga gefe, ga inda ajalin mutum yake daga tsakiya, daga can gaba ga gurin mutum, ma'ana gurin shi ya zarta ajalin shi. Ka rage dogon guri a rayuwa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Ƙur'ani, zarhum, rabu da kafirai, ya kulu wa yatamatta'u, su ci su more a duniya, wa yulhihimul amalu, gurace gurace sai ya hallakar da su. Za a yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, sai mun yi kaza, kaza, kaza ɗin nan, sai ya zama duka gurace guracen ko ɗaya babu na lahira, babu na aljanna ko ɗaya, babu na aikin alkhairi da zai kusantar da kai zuwa ga Allah ko ɗaya. Ka nisanci wannan. Ya zo a cikin hadisi, gashi kamar yadda muka gabatar, Annabi ya zana shaida biyu, ya ce hadha ibnu adam wa hadha ajalu wa thamma ajalu. Ga ɗan adam, ga ajalin shi, ga gurace-gurace na rayuwa, ma'ana guri ya zarta ajalin shi. Allah shi ke. Ya kai ɗan uwa, ine maka nasiha daga karke da ka zama mai nasiha ga dukkan halittun Allah. Ma'anar nasiha, umarni da kyakkyawa, hana mummuna, taimako, gaskiya da riƙon amana, biyayya da tausayi, da duk wani abu da yake yana cikin ma'anar nasiha, to ine maka nasiha da shi. Saboda ya tabbata a cikin hadithin Bukhari, yana daga abin da Annabi ya yi wa sahabi Abdullahi Jarir ɗan Abdullahi al-Bajali mubaya'a a kai. Ya ce baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salah wa ita'iz zakah wa nushi li kulli muslimi. Ka zama mai nasiha ga dukkan musulmi, taimako, tausayi da duk wani abu da ka sani. Sannan ka sani duka waɗannan abubuwa waɗanda suke nasiha ne, wasiya ce gare ka, ba za ka isa ga zuwa gare su da aikata su ba sai da neman dacewa a wurin Allah. Ka nemi dacewa a wurin Allah, Allah ka dace da mu. Waɗannan su ne nasihohi da wasiyoyi da na so na gabatar mana don kaina da ‘yan uwana, ku kai tsaye da waɗanda za su yi gaba. Ine mana fatan alkhairi. Allah ka karɓi ayyukanmu na alkhairi da muka yi a wannan wata da sauran watanni. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka tsarkake niyoyinmu. Allah ka ba mu ikon yin aiki saboda kai. Akwai waɗanda suka buƙatu da mu yi musu addu'o'i, mu roƙa musu Allah Maɗaukakin sarki akan wasu buƙatocinsu. Allah ka sani, ka san namu da nasu, Allah ka biya mana. Ku da kuka yi ta zuwa waɗannan karatuttuka na tafsiri, da waɗanda suke jiyowa daga nesa, daga gidaje, da mata da maza gaba ɗaya, mu ne muku fatan alkhairi. Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan rahma. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. ‘Ya'yanmu Allah ka shiryar da su, ka ba su lafiya, ka kintsa mana su. Matanmu Allah ka kintsa mana su. Shugabanninmu Allah ka daidaita mana su. Allah ka gyara mana su, ka ba su ikon su mana adalci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka tsare imanin mu, ka ɗauke mu muna musulmi, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Da wannan nake Cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.